A cikin shirin da Tabarau Farin Jakada na wannan rana, za ku ji cewa malamai a Najeriya kowace nahiya idan ka jiya za ka ji suna godiya ga mai girma annurin 'yan Kano, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya. Bisa yadda yake nuna damuwarsa kan hallaka mafarautan nan 'yan jihar Kano a jihar Edo da kuma ba su dimijin tarin kuɗi zuwa iyalan mamatan kenan.
Kuma ana ta ƙoƙari, kamar shi Senate President, Deputy Senate President Barau Maliya, shi ma ya tashi ya je har ƙauyen waɗannan 'yan uwa da aka kashe, kuma ya bi su dukkansu, ya bi iyalansu da naira miliyan 1 1, kusan miliyan 16 ya kashe.
Ka za ka ji, Alhaji Kabiru, yanzu mutanen nan da iyalai na wannan mamatan addu'a kawai suke, suna Allah Ubangiji Sanata isa ya amsa kiransu ya zama gwamnan jihar Kano 2027. Ai mu daga nan muka ce congratulation DSP, domin duk mutumin da aka kashe masa, aka cutar da shi, aka cutar da danginsa, aka cutar da ƴan uwansa, wallahi kamar tafiyar matafiyi ce, in yi addu'a da mutumin da yake cikin kuncin rayuwa yi addu'a, to amsashiya ce. Shi yasa muke wa sanata fata da cewa sanata ya zama gwamnan jihar Kano 2027, babu la shakka babu.
Kamar kullum, Honorable Shitima Daki Kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
Barau Maliya jan zaki, alkhairi madadin doki. Kanawa na ƙudirin cewa kai za ka zamo gwamna.
Kowa ya shuka ya yi noma, shi zai girbe tsaba.
Barau Maliya jan zaki.
Ruwa alkadarin tafki, shi ma daga Maliya zai.
Wato hakika na ji daɗi shine gari ba na saba ba, lamari da shugabanci an ce sai lamura sun yi kamari. Idan an yi kirari ake iya gane wane ne shugaba na gari abun marmari a kowanne gari. Don babu shakka shugabanni da yawa suna suka tara, wasu na yin cara ne lokacin da suke da buƙata, amma da zarar sun sa buƙata sun girgizo buƙata ta biya, duk wanda ya zo a banza shi kenan sun bazama. Sai idan marka marka ta kan kama suna da buƙata a gun mutane sai a sake jin ɗuriyar su. Wato irin abin nan dai sun mai da mutane injin murzar taliya, ba su da amfani sai ranar saƙa. Saɓani da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya kenan, wanda shi idan yau aka zaɓe shi gobe zai tashi ya ci gaba da kawo mutanen shi aikin raya ƙasa, baya nuna gajiya ko nuna gazawa. Uwa uba idan abu ya shafi al'ummarsa baya wasa ko sanya bisa wancan lamari. Irin wannan ta tabbata an ga misali dan Allah abin da ya faru ga mafarautan nan da aka kashe a jihar Edo, haka ya fita hayyacinsa, lamarin da yanzu haka ta malamai a wannan ƙasa suna jinjina a gare shi.
Kuma ana ta ƙoƙari, kamar shi Senate President, Deputy Senate President Barau Maliya, shi ma ya tashi ya je har ƙauyen waɗannan 'yan uwa da aka kashe, kuma ya bi su dukkansu, ya bi iyalansu da naira miliyan 1 1, kusan miliyan 16 ya kashe. Masallacin garin ma ya ba da kusan miliyan 6. Ya kashe kuɗi a garin dai a ƙauyen kusan miliyan 20. Ya yi ƙoƙari, kuma Allah ya saka mai da alkhairi. Sanata Barau Maliya ya yi ƙoƙari akan waɗannan gawawakin, kuma tashi ma ya je, wannan abin jinjinawa ne, wannan abin.
Na tambayi SLA Jamilu Dan Guda me yasa a yanzu duk inda ka zaga malamai ke yin jinjina ga mai girma Sanata Barau, sai ya gaya min cewa.
Ai da mai sanata ai ka san na malamai ne. Domin sanata kowane lokaci akan harkar shidima, wajen shidumta al'umma, wajen shidumta wa mutane, dama mutanen da suka zaɓe shi akan haka ne. Kuma su malaman nan ina gaya ma ba 'yan bogi ba ne, 'yan wanki. Gaskiya suke gani irin ƙoƙarin da Sanata Barau Jibrin Maliya suke ta saka masa da alkhairi, kuma su ne masa fatan alkhairi. Yau Sanata Barau Jibrin Maliya daga jinsa an ce an kashe mutanen arewa, ya kasa bacci, kasa natsuwa, sai da ice da gwamnan Edo ya bashi umarni izo gidansa, izo gidansa ya bashi umarni ya ce izo Kano. Da ya zo Kano ice ka je gurin nan, garin nan na Kano, ka ba wa jama'a Kano haƙuri. Bayan ya zo ya ba su haƙuri, ya dawo kuma ice magana ya za a bi musu hakkinsu. Sanatar nan ita so iyo takanas ta Kano tun da garin Abuja ofin ita Kano. Bayan ya zo Kano ya tafi har garin Bunkure, har garin Bunkure ije ijajanta musu, kuma yi musu alkawari da cewa in Allah da ransu ba zai tafi a banza ba. Haka sanatan nan ice duk wanda ya rasu kaf a cikinsu an ba su naira miliyan 1 1. Alai Kabiru, kuma ina son ƙara gaya masallacin da ije, wallahi sanata aka ce yana da matsala ta miliyan 3 da wajen 300,000 da wani abu. Sanata ya ce ai gagga kai kuɗin nan. Kai zaka ji, Alhaji Kabiru, yanzu mutanen nan da iyalai na wannan mamatan addu'a kawai suke, suna Allah Ubangiji sanata isa ya amsa kiransu ya zama gwamnan jihar Kano 2027.
Da kuma addu'a wanda aka cuta a bakar ce a wajen Allah.
Wallahi tallahi, dan ai mu daga nan muka ce congratulation DSP, domin duk mutumin da aka kashe masa, aka cutar da shi, aka cutar da danginsa, aka cutar da ƴan uwansa, wallahi kamar tafiyar matafiyi ce, in yi addu'a da mutumin da yake cikin kuncin rayuwa yi addu'a, to amsashiya ce. Shi yasa muke wa sanata fata da cewa sanata ya zama gwamnan jihar Kano 2027, babu la shakka babu.
Wato sun gamsu cewa a irin wannan karni da Kano ta tsinci kai a wani wadi, mai girma Sanata Barau kawai shine waraka.
Alhaji Kabiru, ai tsaya ka ji in gaya maka, Alhaji Kabiru. Ai wane ne a cikin dukkanin jagoran namu ya shiga ɗimuwa da damuwa har yanzu ya kasa zama ya ce sai an biya su diyar su, Alhaji Kabiru? To ai kaga a wannan zaka yi wa sanata fatan alkhairi. A wannan zaka tabbatar da sanata jagora ne, jajirtacce ne. Wannan mutanen Najeriya suka tabbatar da cewa ba su zaɓi bara gurbi ba. Shi yasa muke kira ga mutanen jihar Kano su farka su gane yau ɗin nan sanata shi ya umarci gwamnan nan ya zo garin nan. Duk wata ƙarya da soki burutsu da suke suna cewa wani sanatan ne ice na umarci wajibi ka je ka ba mutanen nan, kuma ice ba zai bari ba, ba zai tsaya ba, ba zai kasa a gwiwa ba, sai mutanen nan an biya su diyarsa ɗaya bayan ɗaya.
Kai ma an ce a madadin ƙungiyar ku ta Maliya lungu-lungu ka za ta waga kun je ta'aziyya, me ja hankalinka?
Alhaji Kabiru, ai ya zama wajibi duk sannan aka ce ubanka ya shiga ɗimuwa, to ya kamata kai ma ka shiga ɗimuwa. Sanatan nan ubanmu ne, jagoranmu ne, umarnin da ibamu shi muke bi. Yau sanata distinguished Sanato Barau ice ya shiga ɗimuwa, mu ba mu shiga ba? Isa ni ma na ɗebi tawagata ta Maliya lungu lungu na tafi domin in musu jaje lungu da saƙo, ina yi musu ta'aziyya ta ɗan uwa da iyaye da ƙanne da aka rasa. Isa Alhaji Kabiru, mu jagora sanata kullun gaya mana yake tarbiya, jagoran mu sanata kullun gaya mana yake mu bi tsari na gaskiya da doron gaskiya. Isa mun tabbatar da cewa sanata to shine angon Kano 2027, domin mun tabbatar da mutanen Kano da malamai, to ga malamai ma suna ta tura.
Amma abin da ake tsoro gani ake Kwankwasiyan nan fa ba sa kan mulki suka yi nasara, ina kuma yanzu ƙwallon tana hannunsa a ce za a ƙwace a jefa wata ragar.
Alhaji Kabiru, a wannan magana aka tona tona wannan magana, wallahi azimu mu da kanmu ma sai mun ji kunya balle su. Su dama Allah na ai abin da nake so Kabiru ka sani, yau sanatan nan fa ina so in ƙara gaya maka, mutanen Kano ne suka yadda zai iya, mutanen Kano ne suka zaɓi wancan ne suka zai iya, kuma malaman Kano sun aminta, talakawan Kano sun aminta. Yau abin da sanato ike wa mutanen Kano, wannan gwamnatin da ta kasa wa mutane abin arziki, take rushe wa mutane kasuwanci, take farraka talaka da gurin neman kuɗin sa, kana so ka gaya ma ai karan batta da sanata da wannan gwamnati, kana ganin za su kai? Kabiru, ai Kabiru, ka tsaya ka ga abin da Allah zai yi, ka jira ka ga ikon Allah, ka jira ka ga fin kun kun daga bakin wanda suka faɗe ta kuma tabo da gaskiya za ta, ka tsaya ka ga abin da Allah zai yi. Ai sanata ya riga ya gama, kuma sai dai mai fatan alheri.
Wato a baya ma an yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya, yanzu kuma an yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi abin da ba za a kuma ba.
Wallahi ba za a ƙara yi ba, ina gaya maka, dan mutanen Kano har jira suke sun kaɗe ƙuri'a su, babu wani mutum da ya isa izo ya musu kuɗe mure a wannan shekara.
Ga wanda bai san wane ne mai girma Sanata Barau ba.
Na farko, Sanata Barau Jibrin Male bai san yaudara ba. Na biyu, Sanata Barau Jibrin Male aiki tukuru shine aikinsa. Na uku, Sanata Barau Jibrin Male duk idda aka yi ake nemo dan arewacin Najeriya yanci aikinsa ne. Na huɗu, Sanato Barau Jibrin Male duk idda ya tunkara akan talaka, wallahi tallahi sai da ƙarfin sa ya kare. Kuma mutum ne wanda kullun so ke gina Kano, mutum ne wanda kullun so ke Kano ta ko ta jiha a Najeriya. Dan haka iya wannan ya ishi mutanen Kano su gane cewa sanata mai kishi ne. Kuma Sanata Barau Jibrin Male duk arewacin Najeriya ne maka ta mahaukaci ka ɗauko sanata guda ɗaya da ya kai sanata aiki guda ɗaya zaka nuna mutumin da ya kawo abubuwa daban-daban wanda gwamnoni da suke tunkara suna kawowa. To wannan shine sanata zai nuna mutane cewa zai iya kuma zai yi.
Wato kana kallon in dai cancanta ake nema shine waraka Kano.
Haba Alhaji Kabiru, ai ko a ƙasar waje za a yi zaɓe, wallahi al'azimin sanata sai ya ci. Sanata in dai ko a ƙasar waje za a ajiye ƙuri'a a ce da Sanata Barau Jibrin Male da wannan gwamnatin wacce duk mutanen Kano suna Allah wadai, wallahi sai ya kada su. Ai sanata manyan garin da masu cancanta wanda suka cancanta su zaɓa su ne suka ce sanata ya zaɓa. Ai shi sa mu muke gaya mutanen jihar Kano ko su kaɗe ƙuri'a su, in dai an shiga zaɓe 15 rana sanata ya zama gwamnan jihar Kano, sai dai mu ce congratulations. Ai iya wannan abin da ya faru da me sunansa wanda aka rufe Musa da gidan na bayan makarantar nan, da abin da ya faru a wannan fa abu ne ake yin, ina gaya maka wannan su kansu sun san an fi su capacity, an fi su cancanta, an fi su abin arziki, an fi su duk abin da ya dace. Yasa ina so in ƙara gaya musu a tawo a buga karo da jirgin ƙasa.
Wato mai girma Sanata Barau kawai sai dai jiran lokaci.
Wallahi sai dai rantsuwa.
Honorable Shitima Daki Kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
Barau Maliya jan